Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take kawo muku labarai sahihai. Mai kallo da sauraron mu, idan muka leƙa wato ƙasar Gabon, za ku ji mu da cewa sojojin mulki a Gabon sun saki hamɓararren shugaban wato Ali Bongo, wanda suka hamɓarar da mulkinsa a ranar 26 ga watan Agusta shekarar 2023. Sannan kuma za ku ji mu da wato ta'aziyar shehin malamin nan a Najeriya da ya rasu jiya, wato Sheikh Giro Argungu, wanda ya rasu bayan kammala wa'azinsa, an gudanar da jana'izarsa a yau. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa sojoji a Jamhuriyar Nijar sun koka a kan yawaitar wato fyaɗe a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga. Sannan kuma har ila yau idan muka ƙara leƙawa Najeriya, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya riga ya gudana, wato zaɓen da aka gudanar a watan Fabrairun shekarar 2023, Atiku Abubakar ya ɗaukaka ƙara ko kuma zai ɗaukaka ƙara kan ƙalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a gaban kotu. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Gabon sun saki tsohon shugaban ƙasar Gabon kuma hamɓararre wato Ali Bongo. Sojojin da suka yi juyin mulki a Gabon sun bayyana kawo ƙarshen ɗaurin talalar da suke yi wa hamɓararren shugaban ƙasar wato Ali Bongo, suna masu cewa a yanzu yana da damar barin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin mulkin sojin wato Kanal Ulrich Manfoumbi, sojin da suka karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Laraba da maraice, ya ce an saki Ali Bongo ne bisa dalilai na rashin lafiya. A yanzu idan ya ga dama yana iya fita daga ƙasar domin a duba lafiyarsa, in ji sanarwar. Tun bayan da sojojin suka kifar da gwamnatin Ali Bongo a ranar 30 ga watan Agusta ne suka ci gaba da tsare shi a gidansa. Matakin sakin hamɓararren shugaban ƙasar na zuwa ne bayan da sojojin suke da samun matsin lamba, wato suke ta samun matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka wato ECCAS da kuma makwabtar ƙasar na cewa su martaba lafiya tare da mutunta hamɓararren shugaban ƙasar. A shekarar 2000 wato da 19 ne dai Ali Gambo, ko kuma a shekarar 2018 ne dai Ali Bongo ya gamu da cutar shanyewar ɓarin jiki. Yanayin lafiyarsa ya kasance abin damuwa ne musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Wato kuma a wani rahoto na daban kuma idan muka leƙa wato sassa na duniya da suke fito mana da wannan rahotannin, za mu kawo muku cewa shehin malamin nan da ya riga mu gidan gaskiya a jiya, wato Sheikh Giro Argungu, ya rasu ne a jiya ranar Alhamis a inda ko kuma ya rasu ne a jiya ranar Laraba a inda ya gajeren rashin lafiya. A yau kuma an gudanar da jana'izarsa. Wato yadda aka gudanar da jana'izar Sheikh Giro Argungu, an yi jana'izar malamin addinin Musulunci na Sheikh wato Abubakar Giro Argungu a yau Alhamis. Shugaban ƙungiyar wato Izala Sheikh Bala Lau shine jagoranci jana'izar da aka yi a babban masallacin Idi na garin Argungun da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya. Cikin mahalarta sallar har da gwamnan Kebbi wato Nasir Idris da kuma tsohon gwamnan Sokoto wato Aliyu Wamakko. Wato Sheikh Gero ya rasu ranar Laraba bayan gajeriyar jinya, kuma an binne shi ne a babban makabartar wato Argungu. Sai kuma idan muka ƙara nausawa cikin gida Najeriya, za ku ji mu da cewa Atiku zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli a Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP a Najeriya wato Atiku Abubakar ya ce ya buƙaci lauyoyinsa su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai da jam'iyyarsa ta shirya kan hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓe, Atiku ya ce faɗan bai ƙare ba. Atiku ya ce ya je kotu ne bisa imanin samun adalci. A tarihin siyasata ina da yaƙini kan ɓangaren shari'ar ƙasarmu, in ji shi. Tabbas ni ba baƙo ba ne a fannin shari'a, kuma zan iya cewa na san yadda tsarin ke aiki.
Na daɗe ina gwagwarmaya a tsawon shekarun da na shafe a matsayin ɗan siyasa, kuma ina ganin zan iya dogara da ɓangaren shari'a wajen neman adalci. A ranar Laraba ne dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta yi watsi da ƙarar da Atiku da PDP da wasu jam'iyyun adawa suka shigar suna ƙalubalantar nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar wato APC. Sai kuma za mu tsallaka can Jamhuriyar Nijar, inda 'yan sandan Nijar suka koka kan ƙaruwar fyaɗe a wurin zanga-zanga. Hukumar 'yan sandan Jamhuriyar Nijar ta koka kan yadda ake yi wa 'yan mata fyaɗe a wajen zaman dirshan da ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin Faransa a Nijar ke ci gaba da yi. Babban daraktan hukumar 'yan sanda ta Yamai ne ya sanar da haka yayin ziyarar da ya kai wa wurin da ake gudanar da zanga-zanga na fararen hula da suke gudanarwa kuma suke zaman dirshan a nan gurin domin neman sojojin Faransa su fice daga ƙasar. Yayin da yake zantawa da manema labarai, daraktan 'yan sandan ya zayyano wasu muggan halaye kamar cin zarafi da wulaƙanta jama'a da kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa da masu zaman dirshan ɗin ke yi a kusa da babban titin shiga birnin Yamai. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.